Matsalar kuma ta maganar nafila. Idan dai liman ya riga ya tada farillar sallah, to zancen nafila fa babu shi. Ka bi farilla, idan an gabatar da farillar sallah sai ka zo ka yi nafila ka daga baya. To wannan shine. An fahimta? To alhamdulillah. A duba da an ba da umarni na a fara duban watan azumi, za mu tashi a nan, sai dai kuma akwai mai tambaya akan magana darasin da muka yau?
Eh, dama tambayar da zan yi ta lafila ɗin nan ne. Sai ka ga mutum ya zo iya lafila, amma liman ya shigo masallaci za a yi sallar farilla, amma sai ya idar da lafilarsa ko da za a tsere shi da raka'a ɗaya ne daga cikin nan. To kuma ka ba mu amsa cewar hakan bai halatta ba.
Yawwa, a idan wata bai fito ba yau, to jifa lallai za ta tashi da azumi, saboda ya cika cif, za a tashi da azumi. Kuma al'umma tana tarwa dai, ba fa zama da yunwa kaɗai ita ce azumi ba. Dole sai an kame baki, sai an kame ido, sai an kame kafa.
Mugun baki, mugun baki.
Domin addini ya ce a tunasar, tunasarwa tana amfanar mumini.
To.
Tana amfanar mumini. Kuma do Allah do a nan masu ɗan abin hannu da ma talakawan, a taimaki al'umma, a ciyar, a ciyar, Allah yana son ciyarwa. Kuma komai talaucinka, mai naira 2 zai iya bayar da naira 1 ko sile 5. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da tsagin dabino ne zaka iya neman aljanna.
Salama. A to ai ku ne masu karɓa, sai ku ce an ba ku karɓa. A gani ashe hakurin guda biyu ne, da wanda zai bayar da wanda zai karɓa malam.
Ina Alhaji Madugu,
Duk abin da aka ba a karɓa malam, tsagin dabino an ba karɓa ka ce an gode Allah.
shi sha'ani na Allah da ma'aiki, aiki na addini kowa ake yi wa, ba sai lallai wani ko wani ba. Illa iyaka lissafin da addini yayi, makusanta, maƙota, sannan sai ka bawa marasa ƙarfi.
Haka ne.
Wannan shine lissafin. An fahimta?
Na'a, ta tabbata. Na, gobe babu azumi. Ai mu idan kaga mun yi azumi, ai sai mun ga ido na ganin ido. Malam ya sai malam.
Haba. Bayan mun samu majiya mai ƙarfi daga Saudiya an ga wata, ya kake haka ne? Haba.
Ha ba na na
Mu kuma daga zarar an ce an ga wata, insha Allah ba abin da zai hana mu azumi insha Allah.
How? Wannan shine ai.
Mu da mun bin mu umarnin shugabanni muke, in suka ce sun gani kawai mu
na
A
za mu yi.
na ai mu
ɗau azumi.
Kawai za mu ɗauki azumi.
Yaya an gaishe?
na ai mu ido na ganin ido.
Muna dubawa dai har yanzu.
Ana duba dai Alhaji.
Insha Allah zai tsaya. Ai ma faɗa ai.
Insha Allah.
Yawwa, mu ga wata sama yawwa.
Kai kai, to Allah zo nan.
Ha? Alhaji barka da hanya.
Ina magana ni nake magana kake mun magana.
To ai Alhaji, ai mu so muke mu gan shi ido na ganin ido ne. Ba ce
Ko da ciyarwa ne ku ba ku isa ku ciye da kanku ba. Bakin ƙoƙari duk muna muku. Duk a da can ba ku hayaniya ba. Ba ku komi ba da shekara guda duk za a yi. Kowa da ɗan uwansa ko da ƙani da yayi ana maganar wata yana tafiya daidai, amma da watan azumi ya tsaya. A ranar kuma shikenan. An kowa za da takobi za a ta rigima. A nan kwana ɗaya a ce an gani, a ba a gani ba, a jiya mun gashi da asuba, a shi wa a rubuce a ina ne aka taɓa ganin in ka ga wata da asuba ko ka ga da wani lokaci. Bawan Allah, ku ɗauki watan azumi. An gani ka sa hannu biyu ka karɓa. A gode wa Allah, Allah ya sa albarka ko Ubangiji Allah karɓi ibada. Kai magana za ku kenan. In dai mutum musulmi na kawai ne. Ina da za ku sa ku ta wani surutu da can ba a yi ba sai yanzu.
amma fa Alhaji ka mun daurin minti, ka daura sama ka daura ƙasa. Gaskiya.
Kai, wai kai. Kai ba ɗan gidan mai lafiya ba ne?
Dan gidan mai lafiya ne shine na wajensa ne.
Ka ga mara kunya. To albasa wace halin ruwa ba. To babanka mai lafiya ko lokacin da ya karo ya karya hannu mu muka ɗauko shi.
Kuna ji ko? Saboda haka ba zan ɗora shayi ba a yau, saboda an sanar an ga watan azumi Goje. Kaga bai kamata a ce tunda an ga wata kuma mu karya umarnin shugabanni ba.
Kar a ruɗe ka, kar a ruɗe ka.
Eh? To,
Ba wani wanda wutar zai gani. Na je gurin.
ka je gurin?
A'a, ba gan shi ba.
Abin da ya sa bayan Allah, tunda ba mutum ɗaya ba ne fa Goje, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba.
Da yawa
To, saboda haka tunda an ga wata, ni a gaskiya na bi umarni.
Kar ka biyo kanka, ka je ka cuci kanka. A ran lahira ladan ka ya zo yana tangal-tangal tsakanin jahannama da aljanna.
Kamar yaya?
A cuce ka.
Mutumin da aka ce an ga wata ba mutum ɗaya ba Goje, ba mutum biyu ba, jama'a da yawa sun ga watan nan, kuma sai in karya doka in ce jama'a da yawa, kowa da ya zo nan masu wuciya ta suke cewa ga wata sun gan shi muraran Goje.
Ka zama ɗan zahiriya.
Saboda me zan zo in ɗauki shawarar ka bayan Allah? Allah yau dai ni ba zan dafa shayi ba.
Mu ma kanmu ne mun gan shi ne.
Yawwa. Kun gan shi ko? To an ga wata, saboda haka duk mai niyya sai ya je ƙudurin niyyar ganin watan Azumin sa ko ba gaskiya ba ne?
Mun gan shi ne.
Yawwa, na gode. Yawwa, na gode. Ni ma har haɗa kayan zan yi in zo in san ko kuma.
Sadiya! Sadiya!
Na'am yayata, ina zuwa.
Zo ki ga ikon Allah.
Me yake faruwa?
A'a, ni haka kawai na gan shi. Yana cin naman kaza yana kuka. Ni ma ban tambaya ba.
Allah ya sa Alhaji ba dai mu muka bata maka rai ba har ya saka kake kuka.
Malam Aminu na ya sa daga bayyana mun wa'azi ko da lokaci baya gudu da ni. Ina ga gaskiya. Na ga yanzu na ce a gyara mana wannan kashin, an gyara. Na sa gaba na ɗauka wajen ne tunani na ƙasa da ni wanda ba su samu abin da za su samu. Aƙalla yanzu magana da muke a yau ɗin nan, wallahi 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 ba ku abin da ba shi rantsuwa. Yanzu akwai wanda ke neman garin rogo ya sa bakin shi bai samu ba. Shi zuciya na nuna maka kawai shi yasa har ban san yadda aka yi na danne na danne hawa ya fito.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka fahimci wani abu. Yanzu shine ya gaya maka?
Gaya masa dai.
To wannan ne ya dame. Na yi tunani. Na saduda.
Ai ni dama burina a ce ka canja.
Allah ya yarda.
To shi kenan.
Insha Allah.
To yanzu abin da ya kamata Alhaji, zakkan nan ta 100 100 5 5 ya kamata ka canza ta. Ka dinga dunkule su ga baki ɗaya ka ba da.
Ka ba mutum ɗaya.
Shi ne ai.
Ka ba mutum ɗaya.
A'a, a dai safa ko mutum biyu ko uku. A kin ga zai yi.
Alhaji, Alhaji, a Saudiya fa mutum ɗaya suke mulmulewa.
Nawa ne?
Ko miliyan nawa ne sai su bashi, sai su baka, kai ma bari sai ka fita.
Gaskiya.
To ka gani?
Nawa ne nake ba waya?
Yanzu kakan ba da naira
100. Kuɗi na gaba ɗaya nawa kin san nake fitowa?
Ai ina jin ba za su wuce 30,000 ba ko? Ko 40,000.
Mutanen unguwa kuke ne nake bawa. Ai da yawa.
Allah.
Kusan sirri na ba ne da yawa.
Eh to ba ka faɗa ba. Ni wanda na sani kana ba 'yan unguwanmu na sani.
To ba shi.
Wato sa'a, kin ga idan haka za a yi rayuwar nan, a ce za a rufe hanya ga azumi za a fara, musamman mu direbobi, to muna cikin bala'i.
Wallahi malam, ni ba na so ka dogara da al'amarin nan haka. A yi haƙuri a ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Kar ka sa zuciyarka akan cewa za ka tsaya akan wannan magana a haka.
Ai ba na ce ba wai raina ne ba, ina gaya miki ai za a shiga wani hali ne, saboda ina za ka to me za ka ci?
Yanzu dai kaga abin da nake so da kai, muna da guntun kayan abinci. Kuma abincin da muke da shi ba mai yawa ba ne. Kuma ya kamata a ce mun samu ɗan sakakke a cikin gidan nan. Ina da ƴan kuɗaɗe na, ka kawo wani abu in shirya gobe in je kasuwa. A'a, wace irin magana kake haka?
A'a, na taro hannuna ne ɗan abin da kika samu ɗin ki tarfa mun, ni kuma Allah kwame in yi shiru abina.
To malam, haka za mu yi ta zama kenan?
To ina na ga kuɗin da zan kuma an rufe hanya, ina zan je in samo kuɗin? Ni ba ni da shi aji, ban kuma ba wani ajiya ba. Kin fi kowa sani fa.
Kai, wannan al'amari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai a gaskiya ana cikin wani hali.
Idan ba haka za a zauna, Allah ina gaya miki wata ran azumi dore za mu yi shi. Allah ko dore za a yi. Dan ba mu ne abun ji, wasu suna nan ba su kai mu ba.
Haka ne.
To mu asirin ma rufe yake akan wasu.
Amma malam dore?
Wallahi dore za a yi.
Ka Allah ka fidda mu daga cikin wannan masifa.
Amin.
Wani irin rayuwa ake ciki? Saboda Allah. Ka zo ka gama sana'ar taka ba baka samu komai komai ba. Wani wace irin rayuwa ce? Salamu alaikum kulu. Ina nan ina ta faɗa kula akan ganin watan nan. Yanzu ga shi ƙarfe 10 ba a ga wata ba. To kin ga ina ganin cewa azumin nan mai yiwuwa sai gobe za a tashi da shi.
Yanzu na aka gama sanarwa a gidan rediyo an ga wata.
An ga wata kudu?
Eh, ƙwarai.
To yanzu kudu naman jikinmu za mu yanka mu sauro da shi ko kwa?
To ko ba mu yanki naman jikinmu ba dai mai gida, tunda dai an ga wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu sai dai na koma in je in nemo mana abin da za mu yi sahur da shi. Mu dai azumin mu tashi da bara in dawo.